Wata ce ta kawo ƙarar Allah subhanahu wata'ala gaban Annabi Dawud. Annabi Dawud yana zaune, ta shigo da kuka tana kokawa cewar Allah ya zalunce ta. Buɗan bakin Annabi Dawud yake cewa subhanallah, subhanallah, ai Allah baya zalunci, me ke tafa da ke? Ta ce to ni dai miji ya rasu ya bar ni da marayu, kuma ba ni da wata sana'a, sana'ar saƙa nake, in kai kasuwa in saida mu samu abin da za mu ci da mu da 'ya'yanmu. Muna zaune a cikin wannan yanayi sai ga tsuntsu daga sama ya zo ya fizgi wannan saƙatawa ya yi awon gaba da shi. To wake da iko da wannan tsuntsu in ba Allah ba? Kuma Allah ya san halin da muke ciki. Daga kaga kenan Allah ya zalunce ni. Sai Annabi Dawud ya ce Allah baya zalunci. Suna cikin wannan yanayi sai ga wasu attajirai sun kwankwasa ƙofa sun shigo wa Annabi Dawud. Assalamu alaikum wa alaikassalam. Me ke tafa da ku? Ce mun zo ne mu cika wa Allah alkawari da muka yi masa. Wani alkawari kuka yi wa Allah? Ya ce to mu dai attajirai ne, mun tafi fatauci, mun hau kwale-kwale, muna kan teku, kwale-kwale ya ɓule da mu. Sai muka yi wa Allah alkawari idan ya tseratar da mu daga kan wannan ruwa da wannan halakar da muke fuskanta, to kowa a cikinmu zai ba da dirhami ɗari ɗari, kuma suna da ɗan yawa. To suka ce suna kan wannan tsarin, suna cikin wannan yanayi, sai ga tsuntsu daga sama da wani abu kamar saƙa haka ya wullo musu, suka cebe suka toshe inda wannan kwale-kwalen ya huje. Shikenan ya ce to don haka mun tsira, Allah ya kuɓutar da mu, yanzu mun zo mu cika wa Allah alkawarin da muka yi masa na dirhami ɗari ɗari. Don haka Annabi Dawud ga dirhami ɗari ɗari mu nan, ka samu wanda ya cancanta ka bashi. Matar kuma tana zaune. Sai buɗan bakin Annabi Dawud yake cewa to kin ga ke kina kawo ƙarar Ubangiji, Allah yana ta yana miki ciniki mai tsada a tsakiyar teku. Wannan sakar maybe in kika kai kasuwa ma bai wuce a saye shi dirhami 100 ba. To gashi an tattaro miki dirhami ɗari ɗari na alal akalla na adadin attajira. To da haka wani lokaci sai ta fashe da kuka. Da haka wani lokaci jama'a sai jarraba ta bujirowa rayuwa sannan ake samun mafita, musamman kuma in aka koma ga Allah subhanahu wata'ala. Da haka na fi fuskantar da taujihi kan maganar tawakkali da kuma a koma ga Allah, a dubi ɗabi'u da kuma halaye. Idan aka canza kuma Allah zai kawo mana mafita a cikin wannan jaraba da muke fama da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.